الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 9 ko 10 ne ko 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 43 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat fiha hukm Allah thumma yatawallawna min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 44. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Ubangiji ta ce inna anzalna taura, lallai mu muka saukar da littafin at-taura ga Annabi Musa alaihi salam. Fiha hudan wa nur, a cikin littafin at-taura akwai shiriya sannan kuma akwai haske. Shiriya daga bata, haske wanda ke kore duhun jahilci, ta yadda mutum zai fahimci me ya kamata ya yi, menene ko bai kamata ya yi ba. Shine ma'ana hudan wa nur. Yahkumu biha annabiyuna allazina aslamu, waɗanda suka rinka aiki da littafin at-taura su ne annabiyun, annabawa, allazina aslamu, waɗanda suka musulunta. Sun rinka yin aiki da ita ne gawa lillazina hadu, ga waɗanda suka ce su Yahudawa ne ko waɗanda suka yi da'awar bin Annabi Musa. Annabawan da suka biyo bayan Annabi Musa ɗin sai suka rinka yi musu aiki da attaura, suka rinka yi musu hukunci da attaura. War rabbaniyun, haka arrabbaniyun masu ibada, zaratan masu ibada daga cikin wato mabiya Annabi Musa alaihi salam, su ma sun rinka yin aiki ko hukunci da attaura. Wal ahbar, haka malamai masana, masu fatawa, masu karantarwa, masu alƙalanci na wancan zamani sun rinka yin aiki da attaura. Bima suhfizu min kitabillah, saboda abin da aka ɗora musu nauyin tsare shi min kitabillahi na littafin Allah. Wa kanu alaihi shuhada, kuma sun kasance masu shaida akan haka, ma'ana sun alkawarta wa Allah cewa za mu tsare littafin naka. Ubangiji ta'ala ce fala takhshawun nasa wakhshawun, ko mutanen wannan lokaci da aka saukar da alkur'ani dan ku, tun daga kan sahabbai har zuwa wanda zai biyo bayan su, fala takhshawun nas, kada ku tsoraci mutane, wakhshawni, ku ji tsorona ni kadai. Sannan kuma wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku musanya ayoyina, hukunce hukunce na da wani dan farashi kankani da za ku samu na rayuwar duniya. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, dukkan wanda bai yi hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, to waɗannan su ne kafirai. To wannan aya tana buƙatan ƙarin bayani a gaɓoɓi kamar haka. Gaba ta farko, ya hukumu bi annabiyuna allazina aslamu, waɗanda suka riga aiki da attaura su ne annabawan da aslamu suka musulunta. Me wannan kalmar take nufi? Dan me za a ce annabawan da suka musulunta?
Na'am.
Domin idan aka ce annabawan da suka musulunta, yaban su aka yi?
Ma'ana ya nuna kamar da wani addini suke ba musulunci ba, daga baya suka shiga musulunci har kuma suka samu annabta. Shine abin da kalmar za ta bayar na ma'ana a karan fari idan mutum ya saurare ta ba tare da ya yi tadabburi ko ta'ammuli da kulawa da lura da zurfafawa a cikin ma'anoni ba. Ina fata an fahimta. To amma malamai suka ce me ake nufi? Sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko suka ce ambatan annabawa da cewa allazina aslamu, wato annabawan da suka musulunta, an yi haka ne don a bayyana cewa wato annabta wata keɓantacciyar sifa ce, reshe ne na kalma ta musulunci al-islam. Ina fata an fahimta. Wato kafin su sami makami na annabta me suka fara samun kansu a ciki tukuna? Musulunci, sannan kuma sai me? Sai annabi, sannan daga annabi har mutum ya kai ga mursali. To kaga daraja ce bayan daraja. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai suka ce an faɗi wannan ne don a yabe su, kuma a cikin hakan ya ƙunshi mayar da martani game da waɗanda jerin ayar ke magana da su, su ne Yahudawa. Tunda ana maganar saukar da Attaura da Yahudawa ake magana. Yahudawa sun zo suna da'awar cewa su wato ainihin wa yake da suna, su suna bin Yahudanci, kuma Yahudanci shine addinin Allah. Sai aka nuna annabawan musulunci suka yi ba Yahudanci ba. Ai annabiyuna allazina aslamu, ba annabiyuna allazina hadu ba. Annabawan da suke musulmi ba annabawan da suke me Yahudawa ba. Dan Yahudanci da Kiristanci ko Nasaranci babu shi gaba ɗaya cikin abin da Allah ya saukar daga sama. Abu ne da ɗan adam ya ƙago ya ƙirƙiro wa kansa, amma wahayin Allah ya sauka da musulunci. Dukkan wani ba annabi da ya zo ban ƙasa musulunci ne. Ubangiji ta'ala ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Wannan game da Annabi Ibrahim kenan. Annabi Musa ce da mutanansa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Fa qalu ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin. Ma'ana ku zama musulmi inda gaske kuke. Haka Annabi Musa ce da mutanansa. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wato Annabi Yusuf ma musulunci yayi, Annabi Sulaiman musulunci yayi, ɗansa Dawud wato mahaifinsa Dawud duk musulunci suka yi. Duka ba wanda ya wani addini daban ba musulunci ba. Annabiyun allazina aslamu, annabawan da musulunci suka yi ba yahudanci ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wannan wajahi ko shakka babu yana da banƙaye ta ɓangaren tafsiri, don haka waɗansu malamai suka faɗe shi. Amma wajahi na biyu ko fuska ta biyu suka ce siffanta annabawa da musulunci. Wato kaga ga sifa ga mai sifa, wane ne yake samun ɗaukaka a wajen wa? Sifa ce take samun ɗaukaka da mai ita, ko mai sifa ne yake samun ɗaukaka da sifar?
To
Idan aka ce kai ne sarkin gari kaza, ka samu bunƙasa, to garin ne ya dace da ka zama sarkinsa, ko kai ne kai dace da ka zama sarkin garin? Ina fata an fahimta. Ga matsayi shine al-islam, ga masu matsayi su ne annabawa. To musulunci ne zai yi alfahari kasancewar annabawa ma a cikinsa suke, ko kuma annabawa ne za su yi alfahari da musulunci? Su masu balaga abin da suka ce, sanya annabawa a ce musu musulmai, wannan dan a girmama musulunci din, a tallata shi cewa domin a aƙidar yahudanci, a aƙidar nasaranci an yadda wanda ya fi kowa kirki shine annabi, to sai a nuna annabin ma musulunci ne. Ina fata an fahimta. Kaga a nan gurin an jingina annabawa zuwa ga musulunci ba wai dan su a bunƙasa su ba, sai dan a bunƙasa musulunci da su, musulunci ya samu bunƙasa a sanadiyyarsu. Ina fata an fahimta. Kamar da nake cewa fala'in madahtu Muhammadan bi qasidati falaqat madahtu qasidati bi Muhammadi. Kasida yake yaban annabi, bayan ya faɗa abin da ya faɗa, ya faɗa abin da ya faɗa, sai ce duk da na faɗi kasida dan in kurara annabi in kwarzanta shi, to amma nan take ita kasida ta na yi wa gata da na ambaci annabi ma a cikinta. Ko ba haka ba?
Yanzu kasidar ce ta samu ɗaukaka da aka ambaci annabi a cikinta, ko kuma annabi ne ya samu ɗaukaka kawai don ya zo cikin kasidar? Ina fata an fahimta. Shine ma'anan ya hukumu bi annabiyuna allazina aslamu. Wannan babi ne na balaga, ba kowa ke kwankwasa shi ba sai wanda ya zurfafa cikin ilimin balaga, cikin malamai na tafsiri din kansu. Ya hukumu bi annabiyuna allazina aslamu lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru. Ar-rabbaniyun jam'i ne na rabbani. Ar-rabbani daga cikin malamai shine wanda yake aiki da iliminsa, ko kuma ar-rabbaniyun a nan ana nufin al-ubbadu. An ce al-ubbadu masu ibada, saboda a baya an ce al-ahbaru wanda ke nuna malanta, jam'i ne na kalmar al-habru ko al-hibru wanda ana nufin malami. Bimastuhfizu min kitabillah, saboda abin da aka ɗora musu nauyin su tsare su al-ahbar din malaman Yahudawa, min kitabillah na littafin Allah. Ma'ana an ɗora musu nauyin su tsare wannan littafi. Ma'ana bambanci tsakanin alqur'ani da attaura ko Linjila. Attaura da Linjila an ɗora nauyin tsare su a hannun malaman zamanin su, amma alqur'ani Allah ya ɗauki nauyin tsare shi shi da kansa. Yace inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da abin da aka ce su wani su tsare da abin da Allah ya tsare da kansa, wanne ne zai fi samun tsaro? Wanda Allah ya tsare da kansa. Da haka alqur'ani mutum bai sai ya gurbata shi ba, ko ya ƙara ko ya rage ko ya ƙarya a ciki. Amma a taura da Linjila gashi mun karanta tun ajiya, fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum, shekaran jiya kai, fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadihi, yuharrifuna al-kalima an mawadihi, shekaran jiya. Ajiya yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tahu fadharu. Ma'ana kaga da Allah ya ɗora nauyin kare littafin a hannun wasu ba shi ba, sai waɗancan ɗin suka ci amanar Ubangiji, suka canza maganar Allah, suka musanya ta, suka jirkita ta, suka ci amana. Don haka a taura bata kuɓuta ba, Linjila ma bata kuɓuta ba. Abin da ke ciki a yanzu baka iya cewa wahayi ne gaba ɗaya, akwai son zuciya da malaman su suka sa, sawa'un na yahudanci ko na kiristanci. Amma qur'ani gaba ɗayansa tun daga farko har ƙarshe, tun daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau bai canja ba, babu ƙarin kalma ɗaya, babu ragin kalma ɗaya. Duk wanda ya kirkiro ya kago ya cusa cikin alqur'ani, fallasa za ta kama shi, za a gane shi. Ba za ka gane mu'jizan qur'ani ba sai ka je tsangaya lokacin da gardawa ake darasi tsakaninsu da malami. A ce mutum ya rubuto nisfi na alqur'ani irin masu tashin satu ɗin nan, ga waɗansu mayun mahaddata sun zagaye allon kowa da tsinkensa, ana karantawa suna kallo. Duk inda aka canza wasalin sama ko ƙasa sai sun ce nan ba haka yake ba, nan kan mene, nan can mene, can menene, can faduwar kura ne, can tafiyar kura ne, can tafiyar tumaki. Ma'ana wai faduwar wasallan a sama, wata saman wata, wata cikin wata, da akwai bambanci, da akwai istilahat, yare na mahaddata alqur'ani duk sun san wannan. Amma idan ka ce su fassara maka aya ɗaya, kila ba za su iya fassarawa ba. Idan kai larabci kila ba za su ji mai kace ba. Gashi kuma ba laraban littafi ne, amma waɗanda ba Laraba ba in kai kuskure su gyara maka. Ai mu'jiza ce ta alqur'ani, mu'jiza ce ta inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Man saukar da wannan alqur'ani dan mu tsare shi, dan mu kare shi. Ina fata an fahimta. Fala takshawun nasa wakhshawun wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Lafazin man ya shafi mace, ya shafi namiji, ya shafi ɗaya, ya shafi biyu, ya shafi uku. Shi yasa da aka ce wa man lam yahkum, kaga yahkum a nan gurin saboda yana nuna mai abu ɗaya, amma da aka ce fa'ula'ika, kaga ya nuna mai man ɗin tana nuna mai jam'i, fa'ula'ika humul kafirun, wato da kuma sauran dangin da za mu karanta nan gaba. Sai aya ta gaba Allah ce
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Wa katabna alaihim fiha, wa katabna alaihim, mun wajabta akan su, fiha cikin attaura din, suwa muka wajabtawa? Su Yahudawa. Annan nafsa bin nafs, lalle rai za a kashe ta lokacin da ta kashe rai, wato rai da rai, wal aina bil aini, Ido da ido, wal anfa bil anfi, wato hanci da hanci, wal udhuna bil udhuni, kunne da kunne, was sinna bis sinni, haƙori da haƙori. Haka muka wajabta musu. To amma idan kai irin wannan fasara, ita ce fasara ta kai tsaye. Fasara ba da gishiri in baka manda, ka bani ɗaya ɗaya ɗayan kalmar larabci in baka ɗaya ɗayan ma'anarta a Hausa, shikenan. An nafsu bin nafsi, rai da rai, ko ba haka ba? Al aina bil aini, ido da ido, wal anfa bil anfi, wato hanci da hanci, wal udhuna bil udhuni, kunne. Wannan ba zai ba da ma'ana ba.
To.
Ba zai ba da ma'ana ba. Dole sai ka koma larabci sosai da sosai, sai ka fassara larabci da dogon bayani da Hausa, sannan sai a gane me ake nufi da wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Bin nafsi kaga jar wal majrur ne, jar wal majrur kuma dole yana buƙatar muta'allaq ya ta'allaqu bihi. Sai suka ce yadda ake kaddara zancen, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa maqtulatun bin nafsi wal ayna mafqu'atun bil ayni wal anfa majdu'un bil anfi wal udhuna maqtu'atun bil udhuni was sinna maqlu'un bis sinni wal juruha zatu qisas. Ma'ana ta fito.
Na'am.
Duk mai jin larabci ko ban faɗa da Hausa ba ya san me ake nufi.
Ƙwarai.
Ma'ana rai akan kashe ta ne in ta kashe rai, shine an-nafsu maqtulatun bin nafs. Akan kashe rai ne idan ta yi ta kashe rai. Wal aina bil ain, akan cire ido ne idan a sakamakon mutum ya cirewa wani ido. Wal anfa bil anf, akan cirewa mutum hanci idan ya cire hancin wani. Wal udhuna bil udhuni, akan cirewa mutum kunne idan ya cire kunnen wani. Was sinna bis sin, akan cizge haƙorin wane idan ya cire haƙorin wane. Wal juruha qisas, akan yi ramko dangane da raunuka da mutane za su yi wa junansu, wanda duk yawa wani rauni sai a rama masa. Wato abin da muka wajabta musu kenan cikin Attaura, ma'ana duk wanda ya kashe rai za a kashe shi. To wannan gaba ta annafsu bin nafs, sai waɗansu malamai suka kafa hujja da ita cewa to yaya za a yi idan mutum biyu sun kashe ɗaya, ko mutum 10 suka yi taron dangi suka kashe ɗaya, sai a yi yaya da su?
To.
Idan ka ce a kashe su gaba ɗaya, ai Allah cewa ya annafsu bin nafs, hadhihi nafsun wahidatun wa hadhihi nafsun wahida, rai ɗaya da rai ɗaya, amma rai ɗaya da rai 10. Idan mutum 10 suka yi tarayya suka kashe rai ɗaya, sai a yi musu yayi kenan. Idan ka ce annafsu bin nafsu fa zai yiwu ba. Ina fata an fahimta.
Na'am.
To a nan shi yasa sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a gaskiya idan mutum biyu sun yi taron dangi sun kashe mutum guda, ba za a kashe su su duka ba, sai dai a koma zuwa ga diyya, ko kuma a'a shi ɗaya daga cikin makasan a ɗauki abin da yake rabin diyyar ɗan adam ya bayar a baiwa dangin wancan, sai a kashe wancan shi kaɗai.
To.
Amma waɗansu malamai suka ce ko alama da mutum biyu da mutum uku yayin da suka yi tarayya suka kashe mutum ɗaya, dole za a kashe su. Ina fata an fahimta. A nan gurin akwai dalili guda biyu. Dalili na farko hadisi cikin Sunan Tirmidhi daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ahla samawati wal ardi ishtaraku fi dami mu'minin lakabbahum Allahu azza wa jalla fin nari.
Subhanallah.
A ce mutan sama gaba ɗaya da mutan ƙasa gaba ɗaya su yi taron dangi su kashe ran mummuni guda ɗaya, a sanadiyar haka sai Allah ya shigar da su wuta.
Inna.
Hadisi ne ingantacce, manzo Allah ya faɗe shi.
Na'am.
Ga kuma abin da ya faru lokacin Umar dan Khattab, mutum bakwai suka taru suka yi taron dangi suka kashe mutum guda. Umar dan Khattab ya ce duk a kashe su. A wata ruwaya an ce mutum 10, ya ce duk a kashe su. Aka ce ya za ka kashe mutum 10 sanadiyar ɗaya? Ya ce wallahi law tamala'a alaihi ahlu Sana'a laqataltuhum jami'an. Inda mutanen birnin Sana'a gaba ɗaya a Yaman za su yi taron dangi don su kashe mutum ɗaya, su dukan zan kashe su.
Na'am.
To wannan kuma shine adalci, kuma wannan shine zai bayar da tsaro ga rayukan mutane. Saboda me? Idan mutum ya san cewa in ya gayyato wani da wani suka taya shi ya kashe wani abokin adawarsa, hukunci shine ba za a kashe su ba. To wannan sai ya bayi zuwa ga dukkan wanda yake jin haushin wani, ko da na da ƙarfin shi kashe shi kadai ba zai ba, sai ya raba goron gayyata ga abokanansa, ga danginsa, ku zo ku taya ni faɗa mu je mu kashe shi. Dai idan an kaga daga nan gurin rayuwar mutane ba ta da tsaro. Amma idan mutum ya san cewa ni kadai in na kashe za a kashe ni, in mu 10 ma muka kashe duk za a kashe mu, ko na gayyato waɗansu na ce ku zo ku taya ni a kashe wani, kuma suka san lallai in an kama mu ba za mu kai labari ba, za su je. Rashin zuwan su sai bayi zuwa ga rayuwar wannan ta zauna lafiya, rayuwar wancan ta zauna lafiya, rayuwar wancan ta zauna lafiya. Amma idan an saki abu shikenan. Sannan wannan ya fi dacewa ma da zahirin faɗin Allah ta'ala, walakum fil qisasi hayatu.
Wato abin da yasa aka shar'anta kiyasi dan a samu rayuwa, saboda kar a samu yawan kashe-kashe. Ma'ana idan kai ki zartar da hukuncin kisa ga mutum ɗaya a bainar jama'a lokacin da ya ban a kashe shi, rashin zartarwa sai ya sa mutane su yi ta kisa dan sun san ko sun kashe ba za a kashe su ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. An nafsu bin nafs kenan. Wal aina bil aini, idan mutum ya cire idan wani shi ma a cire masa idan wani, shi ma a cire masa idan. To idan mutum ya cire wa wani idan hagu, sai idan an tashi cirewa ne za a cire? Kowanne aka cire yayi, ko kuma sai na hagu wanda ya cire? Ko to idan ya cire wa wani idan dama, shi kuma wanne za a cire masa, na hagu ko na dama? Malamai suka ce ga ka'ida irin idan da ya cire wa wani shi za a cire masa, domin idan dama ya fi na hagu gani.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Mutum ya fi iya saiti da idan dama sama da idan hagu. Haka bincike ya nuna. Ina fata an fahimta. Suka ce saboda haka idan wani ya cizgewa wani idan hagu, da aka zo ramuwa sai aka cire masa na dama, an zalunce shi. Ina fata an fahimta. Kaga al'ainu bil ain kenan, irin idan shi za a cire. To kaddara mutum yana da idanu guda biyu, ɗaya yana gani ɗaya baya gani, sai ya samu wani mai ido biyu warai sai ya cire masa ido ɗaya. Idan an tashi cire nashi wanne za a cire? Shi wancan da ido biyu gare shi kowanne yana gani, shi kuma nashi ɗaya na gani ɗaya baya gani. Idan kun ce a cire mishi wanda baya gani, ba a yi ramuwa ba. Yana fata an fahimta. Idan kuka ce a cire wanda yake mai gani, to kuma wannan kuma yadda shi makaho duk ɗin. Abinda malamai suka ce irin wanda ya cire shi za a cire masa. Matukar ya cirewa mutum ido mai gani, shi kuma nashi ɗayan yana gani ɗayan baya gani, mai ganin za a cire. Dan shine haƙiƙanin kisasi ɗin, irin abin da yawa wannan shi za a yi masa.
Na'am.
To ta yaya ake a cire idon? Sai mu ce sai an je kotun musulunci, ba lalle ba ne mu yi bayanin sa yanzu, amma malamai sukan yi bayani. Ma'ana ko da zai faru wata rana za a yi doka din, za a yi doka da hukuncin Allah subhanahu wataala, wanda haka muke fatan ya faru. Yaya za a yi? Shine malamai suka ce a irin sifar da ya cirewa wancan shi za a cire masa. Ta iya yiwa sa wani abu yayi ya yanke idan ya fitar da shi, ta iya yiwa dukan sa yayi mummunan duka a wajen har idan ya fashe ko ya fita. Irin yadda yayi shi za a yi. Waɗansu suka ce a'a, kawai da abin da ake so a sa ya rasa ido ta kowace irin hanya, ba sai mun lura da shi wace hanya ya bi ba. Ina fata an fahimta. Shine wal aina bil aini wal anfa bil anfi, kunne wato hanci za a cire shi idan mutum ya cire wa mutum hanci. To kaga a nan gurin idan mutum ya cizge masa shi gaba ɗaya, amma idan ƙwarzane ya masa a hanci ba za a ce to shi kuma za a cire masa ba. An gane ku? Wal udhuna bil udhuni, haka kunne da kunne. Nan ma sun tattauna suka ce idan mutum ya kasance wannan kurma ne dama baya ji, wancan kuma yana ji, idan wani ya cirewa wani kunne daga ciki ya za a yi? Sai aka ce to ai asalin shi wannan kunnen ba shine jin ba, na'urar jin tana ciki, shi dai kawai ado ne ga dan adam. Wato yana daga cikin hikimar Allah sanya wa mutum shi dan akwai ado, da zaran an cire shi mutum zai yi muni, sai dai kuma inda bara zai yi rinka yin rawani da zai rufe ko ina da ko ina.
Na'am.
Wasinna bisinni, haka haƙori da haƙori, irin haƙorin da ka cirewa mutum shi za a cire maka. Domin idan har ka cirewa mutum haƙorin gaba, aka zo cire naka sai aka cire maka turame daga cikin haƙori, to kaga an cuce ka. Ina fata an fahimta. A haƙoran ɗan adam ga ka'ida ɗan adam haƙorinsa galibi 30 ne ko 32. Na gaba biyu a sama biyu a ƙasa su ne ake kira as-sanaya a cikin harshen larabci. Daga nan sai ɗaya daga nan gefen dama sama da ƙasa, da ɗaya daga nan gefen dama sama da ƙasa, ba ya zama huɗu ba kenan? To waɗannan suna ake kira ar-ruba'iyyat.
Na'am.
Ar-ruba'iyyat. Daga nan sai mai bi masa ɗaya daga nan sama da ƙasa, ɗaya daga nan sama da ƙasa, su ake kira al-aniyab. Al-aniyab ko an-nawajiz, wanda galibi in mutum zai gatse abu da su yake gatsewa. Daga nan sai ragowar da suka tafi nan. Kaga nan da muka ƙirga yanzu 12 ne. Huɗu huɗu har sau uku ba 12 ba kenan? To daga nan idan ka tafi nan zaka samu 10. A'a, ina fata an fahimta. Kaga ya zama 22. Idan ka tafi nan kuma zaka samu 10, nan ma ya zama nawa? 22. Idan ka hada gaba ɗaya 32. Galibin ɗan adam, daidaitaccen ɗan adam haka haƙoransa suke.
To.
Wani sa iya fin haka yawa, wani sa iya raguwa ba su kai hakan yawa ba, amma dai mutanen da suka fi yawa a ban kasa haka haƙoransu suke. To shikenan, Irin haƙorin da ka cire wa mutum shi za a cire maka, domin idan ka cire masa haƙorin gaba, kai kuma aka cire maka haƙorin nan wurin waɗanda ake kira al'adras, turame, to kai an cuce ka, domin wanne fi amfani ga ɗan adam tsakanin haƙorin gaba da wanda yake na gefe, da wanne mutum ke tauna kashi, da na gaba ko na gefe? Na gefe ya fi amfani, da shi mutum ke cin kilishi, da shi ake wasa haƙori, ko ba haka ba? To amma waɗansu malamai suka ce eh, ko da yake na nan ɗin yana da amfani ta fuskar ci, ta fuskar gatsa, ta fuskar duk wani abu da ake amfani da shi, sai dai kuma na gaba da shi ake ado, domin da kai gibi a gaba da kai gibi a nan gefen, wanne fi? Yanzu duk mai gibi a haƙorin gaba za a shaida shi, da yayi dariya ko murmushi an gane, wato wawulo ne. Allah baka haƙuri Malam Abubakar, da ce ne aka yi, ba wai da diya nake ba. Amma da zaran a nan idan ko haƙorin ciki ne yake ba za a gane ba, idan haƙorin ciki ne ba za a gane ba.
A saurara.
Sai Allah ce wal juruha qisas, wato ainihin amma wanda yawa wani rauni to wannan za a yi kisasi a cikin raunuka. Rauni shine ka fitarwa da mutum jini, duk wanda ya fitarwa wani jini a jikinsa to za a yi kisasi. To faɗin cewa wal juruha qisas, wannan ya nuna abin da bai kai rauni ba babu kisasi a cikinsa. Kamar wani ya kama wani ya ja gashin jikinsa har ya fita, gashin kai ko gashin gemu ko na gashin baki ya cizge masa, za a ce sai an yi kisasi, kai ma sai ka cizge masa? Ai ba rauni ba ne ba, sai akai wal juruha qisas. Ko wata mace suna faɗa da yar uwarta, ta kama ta ta fizgi gashin kanta har ta cire wani ɓangare, ita ma za a ce sai kin damko nata kin cizgo? A'a, ai cewa akai wal juruha qisas, wannan ba raunuka ba ne ba, sai dai alkali yayi abin da ya dace na horo ko wani abu, amma dai ba rauni ne wanda za a wajabta kisasi a ciki ba, wanda kuma nan gurin ana magana akan kisasi. Sai Ubangiji ya ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratullah, dukkan wanda ya sadaka da haƙƙinsa fa huwa kaffaratullah, to wannan sadakar da ya da haƙƙinsa zai kankare masa waɗansu zunubai da ya a baya. Ma'ana an kashe muku dan uwa, a madadin ku zo a yi kisasi sai kuka ce kun yafe da kisasi ɗin nan, diya za ku karɓa, kun ga kun yi wani nau'i na sadaka. Ko kuka ce diyar ma kun yafe, kun yi nau'i na sadaka, Ubangiji zai sa a kankare muku zunuban ku. Ko wani ya karya maka haƙori ko ya cire ma haƙori, a madadin ka je ka ce sai an rama maka, sai ka ce ka yafe, wannan faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah, wannan zai zama sanadiyar kankaran wani zunubi nashi. An fahimta ko? Wa man lam yahkum bima anzala Allah, dukkan wanda bai hukunci ba da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, fa ulaika humuz zalimun, to irin waɗannan wato ainihin su ne azzalimai. Ana akwai hadisai biyu da suke da alaka da ayar da ya kamata mu karanta su kafin mu wuce. Hadisi na farko cikin Sahih Bukhari ke daga Anas ibn Malik, Allah shi kare yadda a gare shi. Yace kasaratir Rubayyi wa hiya ammatu Anas ibn Malik saniyata jariyatin min al-ansar. Wata mata da ake kira Ar-Rubayyi, wadda ita kamar goggon Anas dan Malik ce, wato ƴar uwar mahaifinsa ce, ta karya haƙorin wata mace daga cikin matan mutanen Madina. Fa talaba al-qawm al-qisas, sai yan uwanta suka zo suka ce sai an karya haƙorin waccan tunda ta karya mana haƙorin ƴar uwarmu, ba mu yadda ba. Fa atawu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai suka zo wajen Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Fa amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil qisas, sai Annabi yayi umarni da yin kisasi. Fa qala Anas ibn an-Nadr, sai Anas ibn an-Nadr, ba Anas dan Malik ba, Anas ibn an-Nadr ammu Anas ibn Malik, wanda shi baffan Anas dan Malik ne.
Na'am.
Sai ya ce la wallahi la tuksaru sinnuha ya Rasulullah, ya ce a a wallahi ba za a karya haƙorin ƴar uwarmu ba ya manzon Allah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce da shi ya Anasu kitabullahi alqisas, ya kai Anas, abin da ke cikin littafin Allah shine kisasi, ma'ana as-sinnu bis-sin shine abin da ke cikin littafin Allah. Anas sake cewa wallahi ba za a karya haƙorin ƴar uwarmu ba. Manzon Allah sake cewa kitabullahi alqisas, ya ce wallahi ba za a karya haƙorin ƴar uwarmu. Manzon Allah ce kitabullahi alqisas.
Na'am.
Faradiya alqawm, waɗancan mutane da aka karya haƙorin ƴar uwarsu sai suka zo suka yadda suka ce mun yafi kisasi, a biya mu diyar haƙorin.
Allahu akbar.
Wa qabilul arsh, suka ambaci abin da suka karɓi abin da ake kira arshal jinayat. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. Wato a cikin bayan Allah akwai wanda inda zai rantsi da Allah Sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Kaga a nan inda suka ce ba su yadda ba sai an yi kisasi. Gashi kuma Anas ibn Nadr ya riga ya yi rantsuwa, me ke kansa? Kafarar rantsuwa. Amma dan Ubangiji ta'ala ya barrantar da rantsuwarsa, ya kuɓutar da ita, kafara bata kama shi ba, sai ya lallashi zukatan waɗancan suka karɓi a biya diya ba sai an yi kisasi ba. Abinda wannan hadisin ke nunawa matsayin Anas ibn Nadr, wato baffan Anas dan Malik kenan. Gashi ya rantsa, Allah ya zartar da rantsuwarsa. Dan manzo Allah abin da ya faɗa kenan: inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarrahu. To alakar wannan hadisi da ayar wato zai bayyana nan gaba a cikin magana ta. Ko ajiye mun shi hadisin a matsayin ajiya, ina nufin ma'anarsa da na faɗa da Hausa, musamman wajen faɗin sa kitabullahi alqisas. Daga nan hadisi na biyu shine hadisin Ahmad dan Hanbal, wato Imam Ahmad bin Hanbal da ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa. An karɓo shi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga mahaifinsa kuma daga kakansa. Yace qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi rajulin ta'ana rajulan bi qarnin fi rijli. Zartar da hukunci dangane da wani mutum da ya zo soki wani da ƙaho a kafarsa. Wani ne kawai ya soki ɗan uwansa da ƙaho a kafarsa, jini ya fita, ya samu rauni. Sai manzon Allah ya zartar da hukunci. Bayan manzon Allah ya kammala hukunci, faqala, sai wancan mutum ya ce ya Rasulullahi akidni, ya ce ya manzon Allah, ni dai ina son a yi min kisasi, ma'ana a bani dama in rama sukan da na yi masa a kafarsa, sukan da ya mun a kafarsa kamar yadda ya soke ni, ma in rama ko a rama mun. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce la ta'jal hatta yabra jarhuk, ka daina gaggawa, ka bari har sai raunin da ya maka ya warke, sannan sai ka zo a rama maka. Fa abar rajulu illa an yastaqida, sai mutumin yaki, ya ce shi dole sai an rama masa. Fa qadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam minhu, sai manzo Allah ya rama masa. Aka kira wancan shi ma aka soke shi da ƙaho daidai raunin da yayi masa, jini ya fito a jikinsa irin yadda wancan shi ma aka soke shi da ƙaho.
Na'am.
Qala, mai ruwaito hadisi ya ce fa araja al-mustaqid wa bara al-mustaqad minhu. Shi wancan wanda ya nemi sai an rama masa daga ba sai ya gurgunce. Shi kuma wancan wanda aka ɗauki ramuwa a kansa sai ya warke. Fa atal mustaqidu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai shi wanda ya nemi ramuwan nan kuma ya zo wajen manzon Allah. Qala ya rasulullah arajtu wa bara'a sahibi, ya ce manzon Allah na riga na gurgunce, dan uwana kuma ya riga ya waraka, yaya za a yi? Ma'ana shi ma a gurguntar da shi. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ce alam amurka alla tastaqida hatta yabra jarhuk, shin ban baka shawara ba, shin ban umarce ka ba cewa kada ka yadda a ce a rama maka har sai rauninka ya warke? Fa asaitani, dan haka kai kuma ka saba mun. Fa ab'adaka Allah, Allah ya nesantar da kai, wa batala jarhaka, ya bata rauninka. Yanzu gashi nan rauninka ya ja ka gurgunce, shi kuma wancan ya warke. Abin nufi inda ka bari har ka warke aka zo ramuwa, to shi ma gurgunta shi za a yi kenan. Amma a wannan lokacin a ganin idan rauni ya maka rauni kai masa, rauni ya maka to shi ma rauni za a yi masa. Da haka rauni da rauni, wal juruha qisas. Ina fata an fahimta. Wato kaga a nan sai ya babu wani hukunci cewa a ce idan wani yawa wani rauni, ga ka'ida ba a yin ramuwa sai wanda aka yi wa raunin yayi mai ya warke. Domin gabar da aka yi masa rauni, idan hannu ne, hannun ya kasance ya gurgunce ko ya shanye, to kaga wancan sai a masa yadda hannunsa zai shanye. Idan kafa ce ya gurgunce, shi ma hannun sai a masa yadda kafarsa za ta gurgunce. Idan mummunan rauni ya masa wanda har ya kai ga mutuwarsa, shi kuma wancan sai a masa mai. Ya danganta, idan da gangan yayi kaga ya zama kisasi kenan. Idan kuma ba da gangan yayi ba, bisa ga kuskure ne yayi, kaga sai maganan diyya da kafara kenan. Ma'ana bari ya warke akwai hikima a ciki, dan shine zai tantance me ya kamata a ramawa mutum.
Na'am.
Ka duba wannan tsari na addinin musulunci. Dan Allah yanzu dan adam, kwakwalwar dan adam za ta iya tsara wannan in ba wahayi daga sama ba? Amfanin faɗin waɗannan hukunce hukunce dan mu musulmi mu samu gamsuwa. Duk sukan da ake wa addinin mu, kasawar galibi fa daga gare mu ne. Mu ne muka kasa yin bayanin ga yadda addinin namu yake. A wani lokaci abokanan adawar mu sun fi mu sanin addinin mu, dan sun karanta shi karatu mai zurfin da waɗansu ɗaiɗaikun mu ba su yi mishi ba. To amma su suna adawa da shi. Abin da suke gani, inda musulunci zai takaita akan sallah da zakka da aikin haji kadai da umara da zikiri da salati, to da ba su da wata matsala wajen su shige shi. Matsalar su dan mai musulunci yake da ta cewa dangane da tattalin arziki, Yadda za a sarrafa kuɗi, yadda za a sarrafa dala, yadda za a gudanar da economy, dan me musulunci yake da ta cewa? Su wannan ne ke damun su. Dan me musulunci yake da tsari wanda ya shafi shugabanci, yake da tsari na kotuna, yake da tsari na kaza? Waɗannan ababai duk za su ci karo da bukatunsu. Amma sallah, dan kayi ta yin sallah ba za ta ci karo da bukatarsu. Ka yi ta yin azumi da kiyamun laili, ka je maka tare a Ka'aba, duk ba zai ci karo da bukatun America ko Rasha ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai ba. Amma ka ce sai an yi kotun musulunci, sai an tsara tattalin arziki na musulunci, sai an yi kasuwancin musulunci, to wannan zai ci karo da bukatunsa. Tunda shi ya tsara bukatu na tattalin arziki na duniya gwargwadon yadda za su tatse ƙananan ƙasashe su rinka rayuwa da gumunmu. To haka suka tsara. To in aka zo da tsarin musulunci zai hana su wannan cin zalin. Yanzu jiya jiyan nan wani masani ke bani analysis dangane da bashin da Kuwait suke bin Iraki, dan wato Majalisar Ɗinkin Duniya ko a madadin Amerika ta yanke hukuncin cewa mamayar da Saddam ya kai wa Iraki a lokaci kaza da ya wuce baya, a Kuwait kai, ya kai wa Kuwait a lokacin da ya wuce baya, wato ya yi ta'addanci, ya ci mutuncin wato al'ummar ƙasar Kuwait, da haka sai ya biya diya. To diyar da aka ce za su biya ta daloli, da aka yi lissafi, Iraki mai mutane mutum miliyan 25 zuwa abin da ya sama, da aka yi lissafi a yanzu rayayyun cikin Iraki da waɗanda suke ciki ba a haife su ba har zuwa ƙarshen 2004, in za a raba bashin da za su biya Kuwait, kowa zai biya dala 18,000 su har haɗa kafin su biya Kuwait. To wannan banda kuma bashin da su kuma suke bin Iraki din kuma kanta su Turawa. To balantana ka zo bashin da ake bin mu Najeriya, bashin da ake bin su Brazil, bashin da ake bin su ina ne, bashin da ake bin su ina ne. Bashin da zaka biya, zaka idan aka baka a ce ba za ka fara biya ba sai nan da shekara 20 dan zalunci, saboda mai kullun haihuwa yake. To kaga idan musulunci ya zo zai kawo cikas game da wannan, kaga zai ci karo da bukatunsu. Wannan fa shine sirrin adawarsu da musulunci kawai. Amma sallah, azumi, zakka, aikin haji da salati, wannan ku yi ta yin salati, ku yi ta yin zikiri, ba abin da ya shafe su, bai ci karo da bukatunsu ba. Amma tsarin siyasa, tattalin arziki, zamantakewar jama'a, bayar da ilimi, to wannan shine abin da yake damun su. To ya kamata mu kuma mu riƙa bayanin yadda tsarin namu yake, gwargwadon yadda Allah ya wa kowane malami buɗi yayi bayani ya kusanto da ma'ana da yaren da mutanensu za su fahimce shi, alal akalli dan ya zanto wayar da kai game da ɗaiɗaikun musulmai da suke ruɗuwa game da propaganda ta Amerikawa da kuma mutanen Turai. Alal akalli kana da dafa'i da zai baka kariya, ba za a yi maka barbarar wani mummunan tunani, bakon tunani daga yammacin duniya ko daga Amerika ba. Ina fatan jama'a sun fahimta. To wannan shine sirrin da ke cikin wannan. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humuz zalimun, to lalle waɗannan wato ainihin su ne azzalimai. Sai aya ta gaba, sai Allah ya ce
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Ubangiji ce wa qaffaina ala asarihim, sai muka bi bayan su waɗancan da suka shuɗe, wato al'ummar Yahudawa waɗanda aka saukar da attaura don su, Annabi Musa ya shuɗe, waɗansu annabawa suka zo suka ci gaba da ɗora musu aiki da attaura ɗin. Bayan shuɗewar annabawan aka samu arrabbaniyuna wal ahbar, su ma suka ci gaba da ɗora musu hukunci da ita. To waɗannan sai uqaffaina ala asarihim, sai muka bi bayan su bi Isa ibn Maryam, da annabi Isa wato ɗan na Maryam, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda yake gaskata abin da ya gabace shi na littafi, wato bai karyata at-taura ba, ya gaskata ta. Min at-taurati, na at-taura, wa atainahu al-injil, kuma mun ba shi littafin Linjila, fihi hudan wa nur, a cikin Linjila din akwai shiriya, shiriya da za ta kare mutum daga bata, wa nur, da kuma haske, haske da zai kare mutum daga duhu na jahilci. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, haka dai kuma yana gaskata abin da ya gabace shi na littafin at-taura, wa hudan, sannan kuma littafin nasa shi da ya zo da shi shiriya ce, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqin, game da masu waɗanda suke masu takawa, masu jin tsoron Allah. Sai Allah ce
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Ubangiji ta Allah ce wal yahkum ahlul injil bima anzalallahu fi, lalle ma'abota Linjila da aka saukar da ita dan su su yi aiki bima anzalallahu fihi, da abin da ya saukar, da abin da Allah ya saukar a cikin ta. Cikin abin da Allah ya saukar a cikin Linjila akwai bisharar zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai bayanin wurin haihuwarsa a garin Makka, akwai kuma bayanin wurin hijirarsa wani gari mai yawan dabinai baina labatai ne, tsakankanin kururrubai na duwatsu a gabas da yammacin garin, wato Madina kenan. Duk akwai bayanin wannan wato a cikin littafin da ke hannun Nasara ko ke hannun Kirista, sai dai waɗansu su ɓoye, waɗansu su bayyana, waɗansu su jirkita ko su canja ma'anarsa, amma dai su yi aiki da abin da aka saukar a cikin littafin nasu. Wa man lam yahkum bima anzalallah, dukkan wanda bai yi aiki da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, to irin waɗannan su ne fasikai. To mu kalli waɗannan ayoyi guda uku. Ayar farko wadda aka cike ta da cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, da aya ta biyu wadda aka cike ta da cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, aya ta ƙarshe wadda muka karanta yanzu wadda aka cike ta da cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Malamai suna da mahanga biyu game da waɗannan ayoyi. Mahanga ta farko, waɗanda suke ganin an saukar da ayoyin ne akan ahlul kitab, Yahudu da Nasara. Hujjar da suka bayar suka ce faɗin Allah ta'ala inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur, kaga ana magana akan waɗanda aka saukarwa at-taura. Mun saukar da at-taura, a cikinta akwai haske akwai shiriya. Sannan kuma aka zo aka ce wa katabna alaihim fiha, a cikin mun wajabta musu fiha a cikin me at-taura. Kaga at-tauratu akwai ta'u ta'anis, fiha ga damiri na mu'annas wanda ya udu ila at-taura. An fahimta ko? Suka ce da haka akan Ahlul kitabi aka saukar. Bangare na farko akan Yahudu, ɓangare na biyu wal yahkum ahlul injili, wato ainihin akan Nasara. Waɗansu malaman suka ce a'a, ayoyin gaba ɗayansu an saukar da su ne akan musulmai. Ambatan Yahudu da ambatan Nasara da aka yi a ciki an ambace su ne don buga misali, amma da musulmai ake. Ina fata an fahimta. To dukkan waɗannan tattaunawa da malamai suke yi ƙoƙari ne na lura da menene ya riga ayar, me ya biyo bayanta. Idan aka lura da abin da ya riga ayar tun daga inda muka karanta jiya, ya ayyuhar rasulu la yahzunka allazina yusari'una fil kufr min allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min allazina hadu, kaga Yahudawa kenan, sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin lam ya'tuk yuharrifuna al kalima min ba'd mawadhihi, dabi'ar su ce Yahudawa kenan. Yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tahu fahdharu wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim sama'una lil kadhibi akaluna lis suhud. Duk Yahudawa ne waɗannan masu wannan ɗabi'ar. Har dai zuwa ƙarshe za mu ga cewa jerin ayar su suka kafa hujjar shi, amma waɗanda suka ce da mu ayar take, suka ce ai ayar inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur, dab da ƙarshen ta Ubangiji ta'ala ce fala takhshawun nasa wakhshawun. Lafazin fala takhshawun nasa khitab ne muwajjahun ila ummatin nabi sallallahu alaihi wasallam, magana ce da ake fuskantar da ita bayan an hikato ga abin da Yahuda suka yi, sai aka ce to ku musulman yanzu fala takhshawun nasa wakhshawni, kar ku ji tsoron su mutane, ku ji tsoro na ni Allah, kar ku ji tsoron su mutane. To kaga wannan magana ce da aka fuskantar da ita zuwa gare mu, ambatan Yahudawa dan buga misali ne. Sannan hadisin da na baku ajiya dazu, manzo Allah ce kitabullahi alqisas. Me yake nufi da kitabullahi alqisas? Kana da wata aya cikin Alqur'ani wadda aka ce idan wani ya cirewa wani haƙori shi ma a cire masa in banda wannan? Babu wata aya gaba ɗaya kakaf wadda ta yi bayanin cewa in wani ya cire haƙori a cire masa sai wannan. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni. Wannan kalmar ta was sinna bis sinni ita manzon Allah yake nufi a cikin hadisin Bukhari din can da ya ce ya Anasu kitabullahi al-qisas. Wato sai ya nuna mu aka saukarwa, ambatan su ana ba mu labari ne yadda aka saukar mana da waɗannan hukunce-hukunce, su ma fa an saukar musu. In sun ce za su yi musu da mu, mu ce da su su kawo littafin nasu a duba.
In sun ce za su zargi shari'ar musulunci, idan mutum ya kashe a kashe shi, in mutum ya cire hancin wani a cire nashi, in mutum ya cire haƙorin wani a cire nashi, su kawo littafin nasu wanda ba a jirkita ba, su ma akwai a ciki.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Amma hakikanin hukuncin mu ma an saukar mana da shi. A taƙaice dai ina son ku fahimci cewa da malaman da suka ce ayoyin suna magana akan ahlul kitab, da malaman da suka ce ayoyin suna magana ne akan musulmi, amma an ambaci ahlul kitab kaɗai dan ba da misali, dukkaninsu sun yadda cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Aya ko akan Yahudawa ta sauka, to akan lura da ma'anarta ne, ba wai sanadiyyar saukarta ba. Ma'ana duk wanda ya yi aiki irin aikin da zai shiga cikin ma'anar, to hukuncin da ayar ta yi bayani ya shafe shi.
Na'am.
Idan abin kafirci ne ya shafe shi, in abin zalunci ne ya shafe shi, in abin fasikanci ne ya shafe shi. Shine Abu Su'ud ke cewa al'ibratu bi sarihi dalala la bi dalilil ibara. An gane ko? Ba wai larabcin za mu kalla ba, me larabcin ya koya mana. In mun kalli larabcin duk za mu ga ana maganin Yahudawa, amma in mun lura da ma'anan za mu ga wani aiki ne aka faɗa aka ce ga hukuncin wanda ya aikin. To me ya kamata mu kalla? Su al'ummar da ake magana akan su ko kuma aikin, cewa wanda ya aiki kaza hukuncinsa kaza?
Al'umma.
Aikin wanda ya aiki kaza hukuncinsa kaza shine abin da ya kamata a lura da shi. To bayan mun gama wannan, to abin da zai biyo baya na bayani shine lafazin al-kufru da lafazin az-zulmu da lafazin al-fisku da ayat ta zo da shi gaba ɗaya ga mai kaiwa ya komo cikin Alqur'ani, wanda ya san Alqur'ani ba ɗan cirani ba ne shi ne, ya san Alqur'ani hakikanin sani, to ya san waɗannan lafazozi dukkaninsu sun zo da ma'ana guda biyu. Az-zulmu akwai babban zalunci, akwai ƙaramin zalunci. Al-kufru akwai babban kafirci, akwai ƙaramin kafirci. Al-fisqu akwai babban fasikanci, akwai ƙaramin fasikanci. Ga misalai kamar haka. Fara ɗaukan al-kufru tunda da shi aya ta fara, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ubangiji ta'ala ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wannan babban kafirci kenan, wanda bai shi ba musulmi ba ne ba, da wannan ake magana. Amma ƙaramin kafirci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Kaga fakafarat bi an'ami Allah ma'ana ƙaramin kafirci, dan kafircewa ni'imar Allah ya sha bamban da kafircewa Allah. Wanda ya kafircewa Allah tabbas wannan kafiri ne, sunan kafirci suna ne na yanka nashi. Amma wanda ya kafircewa ni'imar Allah sabo yake.
Na'am.
Allah ya baka ni'imar ilimi baka yi aiki da ita ba, ko rabi ka yi rabi baka yi ba, sabo kake, ba za a ce maka kafiri ba. Allah ya baka ni'imar dukiya baka yi aiki da ita ba, ko ka yi wani wani baka yi ba, ba za a ce maka kafiri ka fita daga musulunci ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Dauki lafazin az-zulmu, Ubangiji ce wal kafiruna humuz zalimun. Kaga wannan babban zalunci kenan wanda ake nufin fita daga musulunci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kaga wannan babban zalunci kenan wanda ake nufin fita daga musulunci. Inna shirka la zulmun azim. Kaga zalunci babba kenan. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Duk wannan ana nufin babban zalunci wanda ake nufin fita daga musulunci.
Na'am.
Amma ina misali na ƙaramin zalunci wanda ba a nufin fita daga musulunci? Ubangiji ta'ala ce thumma awrasna alkitaba allazina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa al-fadlu al-kabir jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna al-hazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dar al-muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasab wa la yamassuna fiha lugub والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Menene mahallu shahid? Wane gaɓoɓi ne suke nuna ƙaramin zalunci ake nufi a nan? Allah ya ce ya kasa bayansa kashi uku, mummune kashi uku ne. Daga cikin mummune akwai zalimun li nafsi, mai aikin sabo kenan wanda bai kai kafirci ba. Kila giya yake sha, kila zina yayi, kila wani abu na sabo yayi, zalimun li nafsi, ya zalunci kansa. Ko dai ga wani wajibi yayi sakaci bai yi ba, ko ga wani haramun ya zake masa, zalimun li nafsihi. Musulmi ne amma mai sabo.
Daga cikin su akwai muqtasid, duk abin da yake wajibi yayi ƙoƙarin yi amma baya nafila. Daga cikin su akwai sabiqun bil khairati bi iznillah, wanda ya tsere da dukkan alkhairai, wanda yayi wajibai yayi nafilfili, bai gajiya ba. To waɗannan guda ukun gaba ɗaya, dan a nuna maka cewa gaba ɗayansu mutanen kirki ne, sai dai wani ya fi wani. Gaba ɗayansu musulmai ne, sai dai darajarsu ba ɗaya ba a cikin aljanna. Sai Ubangiji ce zalika huwal fadlul kabir. Kasan nasu gida uku haka falala ce ta Allah, ta yadda mai sabo ma ba a tabar da shi ba, an ce masa kafiri, aka ƙyale shi musulmi ne, falala ce ta Ubangiji.
Na'am.
Muqtasid shi ma zai shiga aljanna yadda sabiqun bil khairat zai shiga. Zalika huwal fadlul kabir. In ma har yanzu baka gane ba me ake nufi da fadlul kabir, sai Allah ce jannatu adnin yadkhulunaha. Aljanna ce ta zama dindindin, shine adan, daga adana ya adinu kenan, adanan wa huwa al-iqamatu al-abadiyya, zama na dindindin permanently, ba mutuwa ba tsufa. Jannatu adanin yadkhulunaha. In ka iya larabci, yadkhulunaha, kaga nan yadkhulu fi'li mudari'i ne, wawun din a nan wawul jama'a ita ce fa'il, wanda daga uku kenan zuwa abin da ya sama. Inda ana nufin muqtasid da sabiqun bil khairat, da sai a ce jannatu adanin yadkhulaniha, sai a kawo alif tasniya. Amma tunda su ukun ake nufi, har zalimun li nafsihi yana ciki, sai aka ce jannatu adnin yadkhulunaha. Yuhallawna, za a yi musu ado, su biyu ko su uku, dan wawul jama'a, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Wa qalu, su nawa? Su ukun dai, da su biyu ne da sai a ce wa qala, alifu tasniya. Alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur allazi ahlana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. Da aka gama da mummune, me zai biyo baya? Sai Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannam. Su ko kafirai jahannama ce tasu. Ka ga nan a nan zalimun li nafsihi baya cikin kafirai. Wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Kaga jerin ayar abin da yake nuna kenan. Mun kare da babban zalunci da ƙaramin zalunci ko? To sai fasikanci, ƙaramin fasikanci da babban fasikanci duk akwai. Babban fasikanci ana nufin kafirci, fita daga musulunci. Allah ya faɗa cikin suratul Kahfi, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Ina fata an fahimta. Fa fasaqa an amri rabbih. Iblis fasikanci yayi, ƙaramin fasikanci ko babban fasikanci? Kafirci ne. Fa fasaqa an amri rabbih. Ubangiji ta'ala yake cewa la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Wato kaga duk wanda yake fasiki dan sakamakon sa shine wuta. Saboda mai Ubangiji ta'ala ce wa ammal ladzina fasaqu fama awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun wa ammal ladzina fasaqu fama awahumun nar. Kaga fasikanci a nan ana nufin me? Kafirci, fita daga musulunci. Amma da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin aw taqra'an fatasabbatu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ina fata an fahimta. Da Allah yake cewa wa'lamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Da Allah ce fa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum, a cikin ayar bashi wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim. Ma'ana fasikanci a nan da ana nufin me? Ƙaramin fasikanci. To shine abin da Abdullahi dan Abbas yake nufi, tunda ɗalibi ne daga makarantar Annabi, wanda Annabi ya ɗaga hannu cikin Sahih Bukhari ya ce Allahumma faqihuhu fid din wa 'allimhu ta'wil.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Ubangiji, sanar da shi addini, ka koya masa fasaran Alqur'ani.
Allahu akbar.
Da ya karanta wannan ayar da muke ciki sai ce kufurin duna kufur, kafircin da ba babban ba.
Na'am.
Da ya karanta zalimu ne ce zulmun duna zulm, zaluncin da ba babban ba. Da ya karanta fasiku ne ce fiskun duna fisk. A cikin ruwayar hakimin ne saburi Abu Abdullahi.
Hadisin da galibin ma'abuta tafsiri tun daga kan Ibn Jarir at-Tabari har ka zame da Ibn Kathir har ka dawo zuwa ga masu tafsirin yau na zamani da suka wallafa tafsiri suke hujja da shi.
Na'am.
Wato kenan a yanzu idan na zo na ɗauka cewa duk hukuncin zalunci iri ɗaya ne, ko shakka babu ni ne zalunci. Na ce duk hukuncin kafirci iri ɗaya ne, na yi zalunci. Duk hukuncin fasikanci iri ɗaya ne, na yi zalunci. Dole in karkasa. Ina fata an fahimta. To a nan gurin mutumin da ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, mai hukuncinsa, mummuni ko kafiri?
To.
Ubangiji ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ya kuma ce fa ulaika humuz zalimun. Ya kuma ce fa ulaika humul fasiqun. Sai malamai suka ce hukuncin yana canjawa dangane da mai hukuncin. Akwai wanda idan yayi tabbas kafiri ne, akwai wanda idan yayi tabbas fasiki ne. Suka ce dukkan wanda ya san wannan dokar Allah ce, ya ƙi yin aiki da ita dan ya raina ta, ba musulmi ba ne, kafiri ne. Dan raina dokar Allah kafirci ne. Dukkan wanda ya san wannan dokar Allah ce ya ƙi yin aiki da ita dan a ganinsa ba za ta iya biya wa ɗan adam ɗin yau bukatunsa ba, ta kasa, doka ce da ta dace da mutan da shekara 1000 baya, amma a yanzu ba ta dace da zamani ba. Wannan shi ma ko shakka babu malamai su yi wata wata wajen cewa ya kafirta.
Na'am.
Haka mutumin da ya ɗauka ba zai aiki da ita ba dan shi yana ganin da ita dokar Allah ɗin da wata dokar da ba ta Allah ba don darajar su ɗaya. In ka ga dama ka yi da wannan dokar, in ka ga dama ka yi da waccan, duk ɗaya ne. Daidaita dokar Allah da dokar wani shi kanshi kafirci kuma fita ne daga musulunci. Amma mutumin da ya ɗauka cewa wannan dokar Allah ce kuma ita ce tafi dacewa a yi hukunci da ita, amma sai hukunci da wani abin da ba ita ba saboda son zuciya irin nashi, a zuci ya yarda dokar Allah nan ta fi dacewa sama da hukuncin da ya yi, ta fi kowace doka a ban kasa, amma kasawa irin ta ɗan adam ya sa ya yi aiki da dokar da ba ita ba. To wannan fasiki ne, hukuncinsa hukuncin fasiki, ba za a ce ya fita daga musulunci ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Dan a zuciyarsa ya yarda da Allah, a zuciyarsa baya ma ko wani kokonto cewa ba ma za a haɗa ba tsakanin Allah ya ce annabi ya ce da constitution, ba ma za su haɗu ba. Kamar yadda wani yake cewa alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna sayfa amda min al-asa, yau baka ganin an zalunci takobi idan aka ce takobi ya fi sanda kaifi, yaban takobi aka yi ko zaluntarsa? To don haka ma a ce ma hukuncin Allah ya fi constitution ko ya fi wata doka, ai wannan zaluntar hukuncin Allah aka yi, dama ba ma za a haɗa ba. Hukuncin ɗan adam da hukuncin Allah ba ma zai haɗu ba. A zuciyarsa ya yarda da wannan 100% ba zai haɗu ba. To amma duk da haka rauni na ɗan adam ya zo yi hukunci da ba da hukuncin Allah ba, wannan ba za ka ce masa kafiri ba, a'a musulmi ne mai sabo. Shine abin da Abdullahi dan Abbas yake nufi, shine abin da Imam Ibn Kasir yake nufi, shine abin da Ibn Jarir Tabari yake nufi, shine abin da Qurtubi yake nufi a cikin tafsirinsa, shine abin da Jamaluddin Al-Qasimi yake nufi, shine abin da maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka tabbatar da almajiransa Ibn Al-Qayyim, shine abin da Shamsuddin Az-Zahabi yayi ƙoƙarin tabbatarwa a cikin littattafansa, shine abin da duk magabata na gari suka tabbatar na da da na yanzu. Amma mu ɗauki wani aiki na fasikanci mu kafirta mutum dan yayi shi, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba tafarkin sahabban manzon Allah ba ne, ba kuma tafarkin tabi'ai ba ne, ba tafarkin khawarij ne, allazina yukaffiruna an-nasa bi irtikabil kaba'ir, waɗanda suke kafirta mutum dan yayi aikin zunubi. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Kuma ɗauki aya guda ɗaya sai ta wayar ma da kai. Cikin suratul Nahl, Ubangiji ta'ala ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim dhalika bi annahu mustahabbu al hayata ad-dunya ala al-akhirah wa anna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Man kafara billahi, duk wanda ya kafirce da Allah, yana sani ya kafirce wa Allah, min ba'di imanihi, bayan yayi imani, hukuncin sa fa alaihim ghadabun min Allah, fushin Allah ya hau kansa.
Na'am.
Illa man ukriha, sai fa wanda aka tilasta shi ya faɗi kalmar kafirci ba dan yana so ba, ya aikata wani abu na kafirci ba dan a zuciya yana son shi ba, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa na natsa da imani, Aiki yayi aikin kafirci amma zuciyarsa na natsa da mai imani, shine wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wannan an yafe masa. Walakin man sharha bil kufri sadran, amma wanda zuciyarsa ta yadda da kafirci, ta karɓe shi, ta yi lale da shi, ta fifita shi akan imani, fa alaihim ghadabun min Allah, wannan fushin Allah ya hau kansu, walahum azabun azim, akwai azaba mai girma a kansu. Kamar matambayi ya tambaya saboda me, sai Allah ce zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya, dan sun fifita rayuwar duniya alal akhirah, wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Kaga aka yi maganan kafircin. Na taba kawo muku hadisin da ke cikin Bukhari wanda wani bawan Allah zai mutu, da zai mutu sai ya kirawo dan ƴaƴansa, ya ce menene alakar ku da ni? Suka ce mafificin uba da ƴaƴa suka dace da shi a tarihi.
Na'am.
Ba mu san wani sharri ba game da kai. Sai ce to ina muku wasiya, idan na mutu ku ɗauki gawata ku ƙona, ku ɗauki tokar ku je ku watsa ta a cikin teku, domin na yi wa Allah wani laifi, idan har ya sami iko ya kama ni to zai mun azaba ba kankanuwa ba.
Na'am.
Uba ya mutu, ya'ya suka kama shi suka ƙona shi, suka ɗauki tokar suka watsa a teku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tattara tokar da kudar sai ce ku ni fulana, ki zama wane, toka ta zama wane. Idza ma arada Allahu shay'an fa inna ma yaqulu lahu kun qawlatan fa yakunu. Eh mana ba baiti ne na waƙa, ba aya bace ba. Idza ma arada Allahu amran fa innama yaqulu lahu kun qawlatan fa yakunu. Amma in aya ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, to ku karasa, dama ita kuke so ku karasa tun da amma wancan baitin waƙa ne ko ba haka ba? To shikenan, Allah idan ya nufin abu zai ce kasance, sai abin ya kasance. To shikenan sai ya kasance. Sai Ubangiji ta ala tambaye shi, ma hamalaka ala haza, me yasa kai wannan? Sai ya ce khashiyatuka ya rabbi, ya ce jin tsoronka ya Ubangiji, tsoronka ne yasa ne haka, na san na saba maka kuma na san ka tanadi azaba, tsoron nan yasa na ce ayi mun haka.
Allahu akbar.
Sai Ubangiji ta ala ce na gafarta maka. Mahallu shahid cikin hadisin da yasa a kona shi dan yayi imani da kaddara ne ko dan bai imani da kaddara ba? Da yayi imani da kaddara zai ce a kona shi? Allah ba zai ita da shi ba, amma bai imani da kaddara ba saboda me? Ya jahilci kaddara. To kaga a nan gurin yayi kafirci amma bisa ga jahilci. Abin da ya umarni da shi, abin da ya ce aqidan nan tashi kafirci ce, amma yayi yana cikin sani ko yana cikin jahilci? Yana cikin jahilci. Saboda haka aka bashi uzuri. Ga hadisin nan cikin Bukhari.
Na'am.
Dalilai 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 masu tarin yawa ya ƴan uwa, inda za mu karanta wannan tarihi na addinin musulunci za mu same su masu tarin yawa. Mu daina gaggawar kafirta yan uwanmu musulmi, tun mu sauke hukunci yadda yake, ko mu gane Ubangiji zai tambaye ka adadin mutanen da ka shigo da su musulunci ranar tashin kiyama, ko adadin waɗanda ka kora ka fitar da su. A me zai baka lada, adadin waɗanda ka kora ko adadin wanda ka shigo da su? Wanda ka shigo da su. Kai baka shigo da kowa ba, na cikin kuma kana korar su. Me kenan mutum yi? Ina ganin ya kamata mu kalli abin a natse, wato kamar yadda na faɗa, da yawa daga cikin 'yan uwa ba na tuhumar niyoyinsu, amma ko shakka babu abin da yake bukatan ƙara nazari, yake bukatan ƙara ilimi, yake bukatan ƙara karatu. Kuma kun san karatu ba fa ruwa ne a cikin randa a ƙofar gida ko a gidan wani a je a ɗiba a sha ba, dole sai an yi shi. Manzo Allah ce innamal ilmu bi ta'allum, ilimi ana yin shi ne in an koya, ba wai in ba a koya ba. Kuma ilimi ana yin sa ne in an samu dogon zamani ana yi. Ababe guda shida da Imam Shafi'i ya ambata. Akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayani zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulgatun wa suhbatu ustazin wa tulu zamani. Cikin ababe guda shida da aka ce sai sun samu ai ilimi, mutum baya da ɗaya daga ciki, to sai ya samu ilimi. Zaka'un, sai ka zanto zakakuri, wato wani ɗan ƙaramin maye maye, a faɗa abu ka haddace dandanan ka gane. Amma a faɗa ka ce me aka ce, a sake faɗa ka ce me aka ce baka gane ba, ba da za ka yi ilimi. Sai dai ka riƙa zuwa rakiya don ka samu lada in ka raka masu neman ilimi. Wa hirsun, ka zanto kana da kwaɗayi game da ilimin. Wanda baya da kwaɗayin ilimi ya za a iya same shi? Wajtihadun, ga ƙwazo da himma da zage dantse, baka da sakaci, ƙwazo ne da kai, shi ne ijtihadi. Wanda yake da kasala, kasala ya za a sami ilimi? Wani malami ce hatta ta ta'allam Labudda an tata'allam. Eh mana, hatta tata'allam labudda an tata'allam. In har kana son ka koya, to dole sai ka sha wahala. Tata'allam bil aini, labudda an tata'allam min al alami bil hamzati. Eh, in har kana son ka koya, to dole sai ka sha wahala.
Na'am.
Ɗaya daga cikin magabata ce ilimi da kuke ji da gani ba sana'ar ragwaye ba ce, ba a samun shi da sanyin jiki, sai an yi motsi, sai an dage. Shine wajtihadun wa bulghatun, kuma dole sai da akwai kuɗi wajen neman ilimi. A yau zai ka sai littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah sifili 37 a ce maka naira 20,000 a kasuwar Kurmi a Kano, ko 19,000 ko 21,000. In ba dan abin hannu ya zaka kai wannan? Zaka sai Fathul Bari juz'i 13, kuma shine ake kira Qamusus Sunna, duk shinari din hadisin manzon Allah kenan. Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, kana son ka saye shi ana maganan 10,000, ana maganan 12,000 ko dubu ko na makamancin haka, ya zaka yi da wannan? Majmu'ul Muhazzab sharh na Imam An-Nawawi, Al-Mughni na Ibn Qudama, duk waɗannan baka da su. Ibn Kasir waye baka da su. Kaga dole sai da dan kuɗi. A'a, zaka tafi daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Saudiya, daga nan zuwa Sudan, daga nan zuwa wata ƙasa, dole sai da dan kuɗi, sai da guzuri. Shine wa bulgatun, dole sai da yan kuɗi, dole sai da balga. Wa bulgatun Wasu hubati ustazin, kuma dole sai ga ka ga malami ka gurfana a gabansa.
Na'am.
Haka kawai ka sa littafi a gida kai kadai ba za ka iya ba, dole sai ga ka ga malami. Ka'idar annabi bai sa littafi a kansa ba shi kadai, sai da aka turo mala'ika Jibril. Da yake yin gaggawa, mala'ika ya faɗa ya faɗa, aka ce ka daina gaggawa, yi shiru ya karanta sannan ka maimaita. Dan a koya mana cewa duk wanda zai karatu wannan tsarin zai biyo tariqatu talaqqi min afwahil arifina la tariqatu talaqqi min al-kutubi. Ba kawai in sai littafin je in karanta ba ni kadai.
Na'am.
Wa tulu zamani, kuma sai an daɗe ana yi. In duk waɗancan biyar ɗin sun taru, kuma sai ka daɗe kana yi. Shekara ɗaya ba za ta ishe ka ilimi ba, shekara 2, shekara 3, dan kai shekara 4 ka fito da digiri Arabic Islamic Studies, wannan baya nuna kai ilimi. Ka je kai wata diploma a Bakolis, wannan baya nuna kai ilimi. Kai dai ka samu makamashi, ka yi digiri a jami'ar Bayero Kano ko Unimed, wannan baya nuna ka samu ilimi. Ko Madina ka je kai digiri ka dawo, baya nuna ka samu ilimi. An dai wayar maka da kai, an haska maka torchlight, ga ɗaki aka haska aka ce shiga, ya rage naka shiga ko kar ka shiga.
Na'am.
Dole sai kana da naci, sai kana da harda, sai kana da ƙwazo, sai kana hana ido barci. Ya talibal ilmi bashiril wara'a wajannibin nawma watriki shiba'a dawim ala dars la tufariquhu fal ilmi bid dars qama wartafa'a. Da haka nake kira ga ƴan uwana matasa masu kishin addinin musulunci cewa matuƙar da gaske muke muna so mu yi wa addini hidima, wallahi damar yada addinin musulunci a Najeriya dama ce da babu ita ko da a ƙasashen da ake da'awar na musulunci ne.
Na'am.
Damar da'awa, damar yada musulunci, wa'azi, faɗakarwa, yan uwanmu da ke ƙauyuka nawa ne duk manyan garurukanmu gaba ɗaya wanda suke da tarihin musulunci, Sokoto, Borno, Kano, babu ɗaya daga cikin garurukan nan da zaka fita ka ci kilomita 30 bayan ka bar garin baka tarar da gidan ba ma guje ba wanda baya musulunci.
Kwarai.
To mun je mun kai musu musulunci, kuma haƙƙi ne akan mu, kuma da yaran mu suke magana, ba mu buƙatar sai mun ji turanci wajen mu musu wa'azi. In kuma ka je ka samu akwai musuluncin, za ka samu waɗanda ba su iya karanta Fatiha ba a garin, su suka fi wanda suka fi iya karantawa yawa. Waɗanda ba su san kabli da ba'adi ba su suka fi yawa. Waɗanda ba su san rayuwa ta aure ko ta zamantakewa ta haƙƙi duk su suka fi yawa. Da haka mu yaɗa da'awa tsakankanin waɗannan shine babban matakinmu na farko, sannan matakai na biyu su biyo, sannan jihadi ya zo, sannan kaza ta zo, sannan kaza ya zo, abubuwa da dama. Akwai abin da ake kira tartibul aulawiyat. Ba a rushe abin da ya shafi jihadi a musulunci, ba zai taɓa rusuwa ba, ayoyinsa duk ba masu kai ba ne ba. Ba a rushe hijira a musulunci, ayoyinsa ba masu kai ba ne ba, amma akwai matakan da ke kaiwa gare shi. Idan aka ce ga mataki na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, sannan na huɗu, to zaman lafiyar ka ka faro daga na ɗayan, sannan na biyun, sannan na uku, sannan ka je na huɗu. Idan ka ce bari in yunkura daga na ɗaya sai na biyar, kai ma ka san idan ka faɗi ka karye ko kai targaɗe, fala talumanna illa nafsaka, kar ka zargi kowa sai kanka. Ubangiji ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Ubangiji, abin nan da muka yi bayanin sa a yanzu, idan har gaskiya ne shi ya dace da littafinka da koyarwar manzanka da rayuwar sahabban annabi da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, Ya Ubangiji, ka sanya masa karbuwa a zukatan masu saurare. Ya Ubangiji, idan akwai kurakurai a ciki, ya Ubangiji, ka kautar da kurakuran kar su shiga cikin zukatan masu saurare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.